Ta'ala ya turo. Shi wannan sahibu Yasin shine Habib ibn Muri ko kuma Habibun Najjari da ake faɗa. Ya kasance mutum ne wanda yana da ciwon zabaya, an gane? Sannan kuma ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi ɗan Abbas da Muqatil da Mujahid. Abdullahi ɗan Abbas da Mujahid da Muqatil suka ce sunansa Habibu ibn Isra'il an-Najjar. Habibu ɗan Isra'il wanda yake an-Najjar, kana yanhitul asnam, shi sana'arsa shine sassaƙa gumaka. Sana'arsa sassaƙa gumaka. Wa huwa mimman amana bin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa bainahuma 600 sana. Ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam tare da cewa tsakaninsa da manzan Allah shekara 700. Kama amana bihi Tubba'ul Akbar, kamar da Tubba al-Akbar shi ma ya yi imani da manzan Allah tare da cewa bai gan shi ba. Haka kuma wa Waraqatu bunu Nawfal, Waraka ɗan Nawfal shi ma ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har yana cewa wato ya laitani kuntu fiha jaza'an ko fa ansir la ansurannaka nasran mu'azzaza ko wani abu kamar wani. Da Sayyidatuna Khadija ta je ta gaya masa abin da manzan Allah ya gani, sai yake cewa hakika wannan ɗan aiken da aka tura wa Annabi Musa ne aka turo zuwa ga mijinki. Kai cona ina ma a ce lokacin da zai zo ina raye ina da ƙarfi, da na taimake shi taimako mai yawa. To kaga wannan ke nuna da yana raye manzan Allah ya zo da me da ya yi imani da shi. Shi yasa malamai suke cewa shi ma ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana cewa walam yu'min ko yu'man walam yu'min bi nabiyyin ahadun illa ba'da zuhuri. Duk da cewa ba a taɓa samu an yi imani da wani annabi ba sai bayan ya bayyana, amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun a lokacin wato an samu wanda suka yi imani da shi. Habibu ibn Muri, a wata kissa kuma ko a wata riwaya Habibu ibn Isra'il an-Najjar ya kasance sana'arsa shine sassaka gumaka. Wa kana majzuman, ya kasance yana da wato ciwo na zabaya haka, ciwon abin nan ya ake ce masa kamar cin zanzana, zabaya dai an san zabaya. Wa manziluhu inda aqsa babin min abwabil Madina, gidansa yana can ƙarshen wata ƙofa daga cikin ƙofofin shigowa garin Antakiya. Wa kana ya'kufu ala ibadatil asnami 70 sanatan yad'uhum, shekararsa 70 yana bautar gumaka yana roƙonsu don Allah, ko da yake ba za a ce yana cewa ya ku alloli a yaye mani wannan cuta da ke damuna. Shekara 70. La'allahum yarhamunahu wa yakshifuna durrahu, tsammanin su ji kansa tunda su ne ababen bauta ko su yaye masa cutar da ke damunsa. Falamma absarar rusula, wata rana sai aka yi kicibu sai ya haɗu da wa'innan manzanni guda uku ya gansu. Da'auhu ila ibadatillahi, sai suka yi masa da'awa cewa ya zo ya bauta ma Allah ya tauhidi. Faƙala, sai ya ce hal min ayatin, akwai mu'ujiza, akwai wata aya da za ku gwada mani ta nuna man cewa ku manzannin Allah ne? Ƙalu na'am, suka ce eh. Nada'u rabbana alqadira fayufarriju anka ma bika, za mu roƙi Ubangijinmu mai cikakken iko ya yaye maka duk abin da ke tattare da kai na rashin lafiya da cuta. An gane? Faƙala, sai Habib ibn Najjar ko ibn Isra'il an-Najjar ya ce inna hadha la'ajabun li, kai wannan abu ne mai mamaki a wajena.
Ada'u hadhihi al-alihata 70 sanatan tufarriju anni falam tastati. Shekara 70 ina roƙon wa'innan da kuke gani su yaye mani abin da ke damuna, amma sun kasa. Fa kaifa yufarrijuhu rabbukum fi gadatin wahida? Ya Ubangijinku zai iya yaye cutar a safiya ɗaya? Qalu na'am rabbuna ala ma yasha'u qadir. Kace eh, Ubangijinmu zai iya, domin Allah akan duk abin da ya so to mai iko ne. Wa hadhihi la tanfa'u shay'an wa la tadur. Su wa'innan da kake gani tika tika ɗin nan, wanda su ne sana'arka, su ne abin sayarwarka, to kai dai kana karɓar kuɗi ne, amma ba su cutarwa, ba su amfanarwa. Kamar da yadda Annabi Ibrahim ya ce, afata abuduna min dunillahi ma la yadurrukum shay'an ko wala yadurrukum, ko ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum. Fa amana, sai ya imani. Wada'aw rabbahum, nan take manzanni suka daga hannu suka roƙi ubangijinsu. Fa kashafa Allahu ma bihi, sai Allah ya yaye masa wannan cuta da ke damunsa. Ka allam yakun bihi ba'su, kai ka ce daɗai bai taɓa yin wannan cutar ba. Fahina idin aqbala ala takassub, to daga nan sai ya koma kasuwa, ya bar waccan sana'a ta me, ta sassaka gumaka, ya koma yana aikin hannu, yana aikin ƙarfi da sauransu. Fa'iza amsa, idan ya fita da safe, abin da ya samo, tasaddaqa bi kasbihi fa at'ama iyalahu nisfan wa tasaddaqa bi nisfin. Duk abin da ya samu sai ya ba iyalinsa rabi, sai ya ba da rabi sadaka. Malam Husaini liman, sai ya ba da rabi sadaka, ya me, ya ba wa iyalinsa rabi. Falamma hamma qaumuhu bi qatlir rusuli ja'ahum wa qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. To yayin da mutanen garin suka yi yunƙurin kashe wa'innan manzanni, tunda shi yanzu ya gani a ƙasa, an gane, to shine sai ya zo daga can nesa inda gidansa yake can wajen gari, ya zo yana cewa ya qaumi ittabi'ul mursalina. Shine fadar Allah, wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'u al mursalina. Sai ga wani mutum ya zo daga can ƙuryar gari, can gefen gari, dama aqsal madina can, an gane, yas'a yana gaggawa, yana tafiya da sauri kenan, shine yas'a, yana tafiya da sauri. Faƙala ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ittabi'u al-mursalina, ku bi manzannin nan, ittabi'u man la yas'alukum ko ajaran ko wahum muhtadun, haka ne, ku bi wa'inda ko ku bi wanda bai neman ku bashi wani sakamako, bai neman lada, bai neman komai, sannan kuma wahum muhtadun, su ɗin masu shirarwa ne. An gane? Wa maliya la a'budu alladhi fatarani, ya ce me ya same ni? Matsalar ciwon hauka ta same ni ne da ba zan bi, wa maliya la a'budu alladhi, da ba zan bautawa wannan ba, fatarani, wanda ya kage halittata. Wa maliya la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turja'un, ko alhali zuwa gare shi ne kuma za a mayar da ku, wato idan kun mutu za ku koma zuwa gare shi. To da ya masu wannan suka ji ba su ji daɗin wa'azin ba, ya ce to ku tsaya, tun da dai kun te sai kun kashe su, to ku sani fa ni fa na yi imani, inni amantu bi rabbikum a inni idhan lafi dalalin ko mubin, ko kuma a attakhidhu min dunihi alihatan, ashe na riƙi koma bayan Allah Maɗaukakin sarki wanda shine abin bauta na gaskiya wasu alloli, in yuridinin rahmanu bidurrin, gumakan da in ma Allah ya nufe ni da wata cuta, la tuguna anni shafa'atuhum shay'an, shekara 70 ina roƙon su su yaye sun kasa. An gane?
Wala yunqidhun, ba za su iya tsamar da ni ba. Inni idhan lafi dhalalin mubin. Inda har zan yi haka, to da ina cikin bata mabayyaniya. Da haka inni amantu bi rabbikum fasma'un. Hakika na yi imani da Ubangijinku wanda ku kuka ƙin imani da shi, don haka ku saurara, ni na yi imani. To shikenan, da ya faɗi wannan magana sai suka ce, to kai ma fa za mu kashe ka. An gane? To da haka bayan sun kashe manzannin, sannan shi ma sai suka me? Sai suka kashe shi. Ana kashe shi, ƙila lahu ƙila dukhulil janna, sai aka ce da shi shiga aljanna. Ana kashe shi kawai sai aka zarce da ransa ina? Aljanna. Shine ya ce qala ya laita qaumi ya'lamun, ina ma a ce mutane na sun sani, bima gafara li rabbi, ina ma a ce sun san abin da Allah ya mani na gafara, waja'alani minal mukramin, ya sani cikin waɗanda suke abin karramawa. A wata riwaya kuma waja'alani minal mukarramina. An gane? To kaga yadda aka kashe shi saboda ya kira me mutanen cewa kar ku kashe manzannin nan, ‘yan aike ne na Allah, don haka bai kamata ku kashe su ba, amma suka ƙiji. Ƙarshe shi ma wato aka zo aka kashe shi. To irin haka ne wato wancan mutum, wato Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, da ya kira mutanensa zuwa ga musulunci suka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna mathalahu fi qaumihi, hakika misalin Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi a cikin mutanensa ka mathali sahibi Yasin,